الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tasha Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri wanda ke bayani akan wasu muhimman hukumce-hukumce wanda ya wajabta ga kowane musulmi ya san su, wanda yake cikin littafin goman ƙarshe, gizu'i na goman ƙarshe wanda ake kira al'ushrul akhir, wanda maluma da suka gabata suka yi sharhin tafsiri har aka kai ga hukumce-hukumce, wanda ci gaba ga wannan hukumce-hukumce muka fara bayani a cikin darussan da suka gabata akan wani tattauna da aka samu tsakanin wani bawan Allah da kuma wani wanda ke kiran suna mai kiran kanshi da sunan shi bawan annabi, wanda jin haka wannan mutum da ya ji cewa wani yana da ɗauke da wannan suna wai shi bawan annabi, sai abin ya sa ya ga baya iya haƙuri, dole sai ya tambayi wannan dalilin da ya sa ya sanya ma kansa wannan suna, wanda muka ji cikin bayanan da ya gabata bayan ya ji dalilai, shi kuma wannan mai suna Abdallah ya nuna mara cewa ai ita bauta ko ibada ba a yi ma kowa shi sai Allah. Saboda haka bai kamata shi musulmi wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, bai kamata musulmi mai kaɗaita Allah shi ɗaya ya zamanto ya sanya ma kanshi suna bawan Allah ko bawan manzon, ya sanya ma kanshi suna bawan manzon Allah ko bawan wani Husaini ko bawan wani shehi ko bawan wani abu daban. Saboda haka Allah kaɗai mutum ya kamata ya zamanto ya sa ma kanshi sunan bawan Allah. Darussan da suka gabata, hirar da ya gabata kuma tsakaninsu na cewa sa wannan suna shirka ne, haɗa Allah da wani ne a cikin bauta, ko da wannan mutumin ya zamanto annabi ko ya zamanto wani salihi ko ya zamanto wani waliyi. Wanda a ƙarshe shi wannan mai wannan suna na Abdallah, na bawan Allah Abdun Nabi, ya fahimci cewa lalle kiran kanshi da wannan sunan da yake yi wannan sabawa ne ma Allah subhanahu wata'ala kuma shirka ne. Bai kamata ya kira kanshi Abdun Nabi, bawan annabi, don saboda dalili cewa soyayyar da yake ma annabi, duk soyayyar da kake ma annabi bai kamata ka ɗau wani abin da ya zamanto haƙƙi ne na Allah ka ɗora ma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bauta ba a yi ma kowa shi sai Allah subhanahu wata'ala. A yadda ya gabata, hira ya gabata sakankannan su, da yadda kuma Abdullahi ya ta nuna mara cewa wasu nau'uka na ibadar da ake yi duk kuskure ne, shirka ne, wanda mafi yawancin musulmanmu na yanzu ba su san cewa wannan shirka ne, wanda ya tunatar da shi ya faɗakar da shi akan cewa ya yi aniya da irin wannan abubuwa da faɗawa a cikin irin wannan nau'uka na shirka, wanda a ƙarshe za mu ji ya suka idasa wannan hirar tasu. Shin wannan mutum mai suna Abdun Nabi ya gamsu da bayanan da shi Abdallah ya yi mishi ko bai gamsu da wannan bayanan ba? A yau darasinmu na yau za mu ji cewa haƙiƙanin bayanan da shi Malam Abdullahi ya yi ma bawan annabi mai kiran kanshi sunan bawan annabi, bawan annabi yake cewa a ƙarshe: astaghfirullah wa atubu ilai wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Wa kad kafartu bi kulli ma kuntu a'buduhu min dunillahi. Yake ce na tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzo ne na Allah kuma bawansa ne. Kuma na tuba kuma na kafirta da dukkan wasu dangin ibadodin da na yi ta yi a da wanda ban sani ashe shirka ne. Na tuba da wannan abubuwa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mini wa'annan laihukan da na yi ta yi na wurin roƙon wani Allah da sanya suna da ya cancanci a sanya shi dan Allah shi kaɗai na sanya ma wani shi, ko roƙon wani abin da ba wanda zai bani shi sai Allah, ko neman karewa wanda ba wanda ya isa ya kare ni da wannan abin sai Allah na neme shi ga wani. Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min abin da ya gabata. Kuma ya roƙi Allah akan cewa Allah ya gafarta mishi, ba zai ƙara koma a ga wannan abin. Shine ya ce mishi kuma, ya kai Abdallah, ka saurara ka ji, daga yanzun nan sunana na canza suna daga bawan annabi zuwa ga bawan Allah. Bi ma'ana shi ma ya ce daga yanzu sunana maimakon Abdun Nabi na koma mai suna, daga yau za a rinka kira na Abdurrahman. Ya ji daɗi ƙwarai dangane da wa'annan nasihun da shi da kuma tunatarwar da shi Abdallah ya yi mishi a cikin tattaunawa mai ruwan sanyi ba tare da tozartawa, innama duka tattaunar da suka yi sun ƙaho ne akan dalilai. Kuma ya tunatar da shi tun harko kan cewa duk abin da na gaya ma, to ya kamata in dai magana ce ka reda da shi, ka san cewa Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi ko ya hani da shi, to wajibinka ne a matsayinka na mu'mini ka ce sami'ina wa ata'ana. Saboda haka a ƙarshe dai wannan mutum mai kiran kanshi sunan Abdul Nabi ya tuba kuma ya canza suna zuwa ga Abdurrahmani, zuwa ga bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin a ƙarshe sai yake ce ma wannan mutum wanda ya mai nasiha wanda ke da suna Abdallah, ina so to ya Abdallah, kafin mu rabu da kai, ina son ka tunatar da ni da wasu laihuka wanda tana yi wa mafi yawancin musulmai suna haɗawa daga ciki. To da Allah ina son ka tuna min wannan laihuka dan kan in ta yana faɗa daga cikinsu, dan kuma na zamanto ni ma na rinka tunatar da mutane akan wa'annan laihukan. Bai kamata musulmi mai ikirari mai da'awan cewa yana kaɗaita Allah ya zamanto yana haɗawa a cikinsu, ashe bai san yana haɗuwa daga cikin shirka ba. Saboda haka Abdallah sai ya ce mishi ba matsala, saboda haka ina son ka saurare ni dangane da wa'anga bayanan da zan yi maka, wanda ya kamaci kowane musulmi ya saurara don nisantar su, don kar ya sanya wa'annan abubuwan za su sa ya haɗa cikin shirka. Ya ce abu na farko da zai maka nasiha shine ka kiyaye kanka, ka shedinka da haɗawa cikin abubuwan da ake kira shubaha. Duk wani abin da ka ji shubaha ne, to ya kamata ka nisanci shi. Kar ka zamanto wa'anda za su nemi matsalolin da malumma suke saɓani a kai, wa'anda wa'annan matsalolin suna da saɓanin malumma a kai sosai, ba a samu warware wannan matsala, ya zamanto kai ka zo kana bauta ma Allah ƙarƙashin wannan matsala. Ya kamata dukkan wani abin da za ka yi na ibada, ya ce mai ka je ka nemi wani abin da ya tabbata dalili ne daga Allah da manzonsa, babu wani shakka a cikin shi, baka da wani shakka dangane da wannan ibadan da kake yi, kana da kuma dalilai ƙarfafa waɗanda ke ƙarfafa wannan ibadan da kake ba tare da wani shakka ko wani shubaha ba. Yake saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi yake cewa famanittaka shubahat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Yace duk wanda ya zamanto ya nisanci shubaha, dukkan wata matsala da aka ce shubaha ce, ya zamanto ya nisanta da wannan matsala dan baya zo ya aikata shi dan kar ya fada ciki, to lalle ya nisantar da addinin shi, haka kuma mutuncin shi. Domin duk lokacin da aka ce wanga abu shubaha ne kana aikata shi, to yau da gobe idan ba Allah ya kiyaye ba, zaka ga cewa zaka fada a ciki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wannan hadisi yake cewa karra'iyar al-ghanam yushiku an yaqa fi. Yake kamar wanda ya zamanto yana kiwo ne wanda yake cikin shubaha, kana kiwo Kana kiwon dabbobinka ba tare da ka sani ba, wataran za ka ga cewa ka fada a cikin wannan shubaha. Saboda haka yake ka shedinka da aikata ko fada cikin ayyukan da suka zamanto shubaha ne. Yace abu na biyu da zan yi maka nasiha kuma shine ya zamanto ka nisanci dukkan abin da kake da kwankwanto a kai, ka je ka aikata abubuwan da babu kwankwanto a kai. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da' ma yaribuka ila ma la yaribuk, ka bar dukkan wani abin da kake jin kwankwanto a kai. Wata matsala ce ko wani ibada ce kake baka da tabbaci, baka ga kuma maluma sun yi bayani akan shi ba, baka da tabbaci akai, to yake ka dai ka bar wannan ibada ka je kai wanda kana da tabbaci akan shi, don gudun haɗawa a cikin shirka. Saboda shi zunubi ko shi laihi shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana wal ismu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nas. Zunubi ko laihi shine wanda zaka samu a cikin ranka ba za ka samu kwanciyar hankali ba, kun ba ka so mutane su kanka. Kenan wannan ya zama ka nisance shi. Da ya ce musu duk abin da ka ga cewa idan kana aikata shi hankalinka baya kwantawa, sannan kuma ba ka son mutane su ganka kana aikata wannan abun, ya ce ka nisance shi. Ka'idodi ne yake bashi wanda zai amfanar da su mu duka baki ɗaya. Saboda haka ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, dukkan abin da za ka aikatawa wanda kana jin tsoron wani kar ya ganka kana aikata shi, yake to ka bar wannan abun. Domin da ibada ce wanda ta inganta ga Allah ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka taɓa jin nauyin wani ya ganka kana aikata shi ba. Kenan da kaga ka fara ji tsoro a zuciya, ba ka so a ganka kana aikata shi, yake to ka nisanci wannan abun, domin wannan abun shine zai sa ka fada a cikin saɓawa ma Allah subhanahu wata'ala, wanda in ba Allah ya gyara wannan sabo na Allah zai sa ka fada a cikin shirka. Abu na farko da ya bashi kenan, ko na biyu zuwa na uku, yace kuma nasihar da zan yi maka ya kai dan uwa mai suna Abdurrahman yanzu, nasihar da zan yi maka shine ka zamanto ka nisanci bin zuciya. Bi ma'ana ka nisanci bin dukkan abin da zuciyarka za ta raya ma na son zuciya, yake ka nisanci wannan abun. Duk abin da zuciya za ta raya maka wanda ya zamanto sabo ne na Allah, to ya zamanto ka nisanci wannan, don kar ka zamanto wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya wasafta su, ya ba da siffofinsa, yake cewa a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin kaga wanda ya ɗoki abin bautansa, abin da yake jin magana shi, abin da yake mara biyayya shine son zuciyan shi. Saboda haka wannan bin son zuciya abu ne wanda zai sa mutum ya fada a cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya ƙara ce mai kuma nasiha ta gaba, ina yi maka kashedi ka kiyaye mutu ya zamanto kana yin rigima ko kana yin gardama ko kana yin kishi akan maganganun wasu mutane ba da dalili kake kishi ba. Bi ma'ana bai kamata ka riƙi abu kana haɗa don wannan abun, kana kokowa da dalilin wannan abun ba don komai ba sai don wane ai shi ma ra'ayin shi kaza, ba tare da kula cewa wannan abun ya saba ma dalili ko bai saba ma dalili ba. Saboda haka ya kamata dalili za ka sanya ya zamanto shine abin da za ka yi kokowa da wannan dalilin. Duk yadda aka girgiza da kai, tunda kana da dalili, ba wai ra'ayi na wani za ka ɗauka ka azama kanka ba, kana yaƙi dalilin wannan ra'ayin ba tare da ka bincike dalili ba. Saboda haka dan kar ka zamanto daga cikin wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya wasafta su cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Idan aka ce musu ku bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar ya yi umarni da shi, sai su ce a'a, ai mu za mu bi abin da shehunanmu suka ce ne, mu za mu bi abin da waliyanmu suka ce ne, mu za mu bi abin da malummanmu suka ce, wanda zai zamanto wannan abin da suka ce ya saba ma dalili na Alkur'ani ko sunna. Saboda haka ya kamata ya ce mishi ka nisanci zamanto ka yi kishi da maganganun mutanen da suka zamanto sun saba ma addini. Haka ya ƙara ce mar kuma nasiha ta gaba shine zamanto ka kiyaye kamantaceniya Da wa'anda suka zamanto kafirai. Duka wani abin da ya zamanto idan ka yi shi za ka zamanto ka yi kama da wa'anda suka zamanto wa'anda suka saba ma Allah wurin kafirci ko shirka, ka zamanto ka nisanci wannan. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya zamanto ya yi daidai ko neman kama da wasu mutane, to ya san cewa da shi da wannan mutanen duk guda ɗaya ne, duk layinsu ɗaya, babu wani bambanci tsakaninsu. Saboda haka nasihun da yake faɗa mai ce mara kuma ya kamata kuma wa iyyaka an tatawakkala ala ghairillah, ka shedinka ka kiyaye cewa ka dogara, ka yi dogaro ga wani Allah wanda ba Allah ba. Saboda dogaro ga wani Allah zai zamanto shirka ne daga cikin nau'ukan shirka, amma dogaro da Allah to zai zamanto babu wani mafi ingancin dogaron da ya fi haka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya zamanto yana mai da komai nashi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala ya isan masa. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai biya mara bukatotin shi yadda ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai zamanto masa ko ina duk abubuwan da yake buƙata Allah subhanahu wa ta'ala zai biya mara bukatun shi. Haka kuma ya ce mara daga cikin nasihun da zan yi maka, la tuti ayyi makhluqin fi ma'siyatillah, karkare da ka yi ma kowane irin nau'i ne na halitta wanda ba Allah ka yi mara biyayya a wurin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da wani zai yi maka na daɗin baki, zai yi maka na daɗin bakin shi ko daɗin magana ko daɗin iyawa ko meye mutum zai yi maka na iyawa, to mala yake karkare da ya maka wani umarni wanda zai saba ma wa zai saba ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kowaye shi bai halitta ka yi ma abin halitta biyayya don saba ma mahalicci, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abin da ya zamanto ba Allah ba, bai halitta ka yi mai biyayya don ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yace saboda haka wannan nasiha zan yi maka. Daga cikin nasihun da zan yi maka kuma don tunatar da ka da kai kuma da sauran musulmai daga cikin abubuwan da ya kamata su sani masu mahimmanci shine ce iyyaka wa ta'liqu tama'im li daf'il ayn. Yace ina yi maka kashedi, ka kiyaye wurin rataya layu ko rataya guru ko rataya wani abubuwan da suka zamanto ake ratayawa wai dan neman wannan abin ya kare ka. Duk wani abin da za a ce a baka malar rataya zai ƙara ma kaza, zai rage ma kaza, zai kare ka da kaza, zai baka kaza, yace wallahi ka nisanci wannan abin. Laya ne, guru ne, ƙorho ne, ko me shi. Saboda yin haka zai zamanto kaman ka dogara da wannan abun shi zai kare ka ba Allah ba. Ka dogara da wannan abun shi zai baka ba Allah ba. Ka dogara da wannan abun shi zai hana ka ba Allah ba. Yace saboda haka ka kiyaye. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya zamanto ya rataye wani abu ya dogara da wannan abun, to Allah zai mayar da shi zuwa ga wannan abun. Abun nan kuma ba zai biya mayar bukatan komai ba. Saboda haka yake yana daga cikin nasihun da zan yi maka shine iyyaka wa tasdiqu saharata wal munajjimin. Ina yi maka kashedi kuma da gaskanta wa'anda suka zamanto masu sihiri ko masu duba. Don wani malami ko mu ce boka, wanda ba malami ba ne, malami wanda ya ɗauki sunan malami shine mai jin tsoron Allah da bin dokokin Allah da bin umarnin Allah da yi ma mutane umarni kuma da yi musu hani dangane da dokokin Allah. Amma duk wanda ya zamanto ba haka yake yi ba, to sunan shi boka. Ka zo wurin mutum ya baka wani magani don ya kashe wani ko ya cutar da wani ko ya hana wani abu, ka ce wai na ta wurin malam, sunan shi boka. Saboda haka yace na yi maka kashedi ya kai Abdurrahman, a yanzu kar ka taɓa da ka gaskanta wani boka ko wani mai maka duba, ka je za ka je wurin shi zai yi maka duba kaza, zai yi maka duba kaza, zai baka kaza, ko ya aka yi kaza. Yace kar ka taɓa reda. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yake ga mana cikin wani hadisi cewa duk wanda ya zo wurin wani boka ko mai duba ka gaskanta shi, yake ce to lalle ka tabbata cewa ka kafirta da abin da aka sabke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. A cikin wani hadisi yake duk wanda ya zamanto ya zo wurin boka ko malami mai duba, malam boka ko mai duba, ka zo ka gaskanta shi, to sai ka yi kwana 40 ba za a karɓi ibadanka ba. To saboda haka wa'an ga nasihun da yake mara nasihu ne wanda mafi yawancin musulmai a yanzu suke fadawa a ciki. Saboda haka yake ce mishi ka shedinka da zuwa wurin boka ko gaskanta boka ko zuwa wurin mai duba ko gaskanta mai duba, domin yin haka ya zamanto ka haɗa wani Allah da Allah. Tunda za ka je wurin shi, shi ka tambaye shi wai aikin gada zan yi zan same shi ko ba zan same shi ba. To kuma ba wanda ya isa ya gaya ma haka in ba Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ya san yadda ya kamata wannan aikin zai zo ma. Saboda haka Allah ya kamata ka je ka yi arwalla, ka yi sallah, ka ɗaga hannu ka roƙe shi, ya Allah aikin gada nake nema ka bani shi, ya Allah sharrin da ke cikin wannan aikin da na fara, ya Allah ka kare ni gare, ya Allah abubuwan da ke ciki na alkhairai cikin wannan aiki, ya Allah ka haɗa ni da su. Allah subhanahu wataala za ka roko kuma ka yi dogaro garai, domin Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. In dai ka dogara da Allah to Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba. Amma wallahi in dai ka ce ka dogara da malam boka ko boka ko mai duba, to a ƙarshe za ka samu kanka a cikin shirka, wanda yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan zunubai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya zamanto ya yi shirka da shi ya mutu bai tuba ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za mu taɓa gafarta mai. Inna shirka la zulmun azim. Sannan kuma shirka yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan zunubai. Dan shi maluma suke cewa mafificin saɓo na Allah a cikin doron ƙasar nan wanda fi kowane irin nau'in saɓo girma shine yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka, haɗa shi da wani. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai mutum ya mutu yana shirka, yadda muka yi bayani cikin darasi, akwai nau'ukan shirka da yawa wurin addu'a da wurin roƙo da wurin kuma abubuwa da yawa da muka yi bayani. To wa'annan nau'uka duka na shirka ne. Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya yi shirka da ni har ya mutu yana shirka, to ya tabbata cewa ba zan taɓa gafarta masa ba. Amma abinda ba shirka, Allah subhanahu wataala ya ce zan gafarta ma wanda na so. Saboda haka yana daga cikin nasihun da ya yi mishi, ya ce masa ina yi maka kashedi da danganta sabkar ruwa zuwa ga masu duba ko zuwa ga wani yanayi. Saboda ya san abu ne wanda ya zamanto mafi yawancin mutane musulmai yanzu suna aikata shi. Sai an yi hadari, ruwa ya abin ga giragizai sun haɗu, sai gani sai an yi sabkar da ruwa, sai su ce ai an sabkar da ruwa dalilin ai yanayi na kaza ne, ko yanayi ya ce za a sabkar da kaza, ko wannan na ai ya ce mana ai yau za a yi ruwa, ko yau za a yi. Wa'annan masu ma duban ga na zamani na yanzu inna ma harare na suke da kirdado, ba wai tabbata ruwan ya sabka ba. Cewa su kai ta yi an yi ruwa a yau ko gobe, amma sabkar ruwan suna da iko su sabkar da shi babu. Saboda haka ya ce iyyaka wa nisbatul amtari ilal munajjimin wal arrafin wa ghairihim. Ka shedinka da kuma danganta sabkar ruwa ko rashin sabkar ruwa da wasu mutane da suka zamanto bokaye ko masu duba. Daga cikin abubuwan da ya faɗa mara kuma ya ce iyyaka wal halfu bi ghairillah, ina yi maka kashedi da rantsuwa da wani Allah. Bai halitta ba musulmi ya zamanto yana ikirari shi musulmi ne, musulmi kun mai tauhidi, ya zo yana roƙon wani Allah ko yana rantsuwa da wani Allah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake san cewa wannan mutum ya kafarta ko yayi shirka. Saboda haka bai halitta ba ka zo ka rantse da wani sarkin garinku, ko ki rantse da mijinki, ko ki rantse da wani abu wanda ba Allah ba. Ka zo ka ce na rantse da shehun garinmu, Na rance da uwata, na rantse da babana, na rantse da makwabci, na rantse da ɗiyana, na rantse da kaza. To duka wannan abu nau'uka ne na shirka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah subhanahu wataala shi kadai, kai ya hada Allah da wani a wurin rantsewa. Saboda haka daga cikin abubuwan da malam yayi mara faɗakarwa na ƙarshe yake ina maka kashedi da kalimar lau. Me ma'anar lau? Inda. Saboda cewa inda shi zai sa mutum ya faɗa cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Baya so musulmi ko da yaushe idan wani abu ya same sai yake inda na yi kaza da kaza ne, inda na yi kaza da kaza ne. In yana yawaita inda inda inda, a ƙarshe za gani har zai zamanto ya saba ma Allah. Wani abu zai abku wanda ya kamata yi imani da shi, sai ke ka inda na yi kaza inna ai da bai same ni ba, ai inda ba mu tayi ba da mu ba haɗu da shi ba, inda ba mu yi kaza da wannan. Yake yana yawaita wani hanya ce ta shaidan da ke sa mutum ya haɗa cikin shirka ba tare da ya sani ba. Kenan a taƙaice wa'annan su ne nasihu wanda shi Malam Abdallah ya yi ma shi wanda da sunan shi bawan annabi da ya canza sunan shi zuwa Abdulrahman, don ya gano gaskiya cewa lalle mutum ya sa ma kanshi suna wanda ba na Allah, ka ganganta kanka bauta ga wani Allah, wannan shirka ne. A ƙarshe da ya neme shi nasihu, ya yi mar wa'annan nasihu da kuma kashedi don ya nisanci wa'annan abubuwa. A haka ne wannan bawan Allah mai suna Abdulrahman ya ji daɗin haɗuwa da wannan da ake kira Abdallah, wanda ya gode mar kuma ya yi roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kanka mai da alkhairi dangane da wa'annan nasihu da faɗakarwa da tunatarwa da ya mishi. Kenan a taƙaice wannan shine bayani tsakanin Malam Abdallah da wannan mai kiran sunan shi Abdulnabi kafin ya canza suna zuwa ga Abdulrahman, wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka muna alkhairi ga baki ɗaya, ya sanya daga cikin wa'annan darussan da muka ji kurakuran da wasu musulmai suke fada daga ciki, ya sanya mu mu ji mu gyara, ya sanya mu daga cikin wa'anda za su ke sami'na wa ata'na, mu bar duk wani son zuciya, mu bar duk wani abin da zai zamanto zai sa dalilin shi za mu bari gaskiya, mu bar wannan abin mu dawo mu riƙe gaskiya dan Allah subhanahu wataala shi kadai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi cikin wannan darasi Allah ka gafarta mana shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sake hada mu a cikin darussa na gaba. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له